America da Isra'ila Development Forces su ne number one 'yan ta'adda a duniya, in ji wannan matashi. Ya ce daga 2003 sun yaƙi ƙasashe guda bakwai, Isra'ila sun kashe mutane fiye da miliyan 1.
Dude, Shut up for a second. I've heard a million times, I've heard the talking point a million times that Iran is the number one sponsor of terrorism. It is something that the war hawks love to say. I have actually never once heard a coherent definition of terrorism and then a demonstration that they're the worst of it. The IDF is the worst terrorist organization in the region. Let's get real. The United States of America is arguably the worst terrorist organization in the world. If you want to look over the last 25 years, how many innocent civilians we've slaughtered. You're getting us into what the neocon. Yeah, that's right. You're getting us into the neocon seventh war, which they've been dying for the last 25 years.
That American flag thing behind you Might want to take down, by the way.
No, actually, if you love this country, if you're a real patriot, you'd have to hate this government.
I know you said America killed is like the worst terrorist in the world, more than Iran, Dude.
And the war policies that are destroying them. Yeah. DC killed a lot more people than Iran did. And that's George W. Bush and Barack Obama and Joe Biden and Donald Trump.
There's mass graves that would disagree with you, but okay.
It's has nothing to do Dude, just all you can do is just interrupt because you know you have no point on your side.
Ɗan ƙasan Amerika ne, ya ce ya sha jin irin wannan magana so miliyon cewa ƙasan Iran su ne 'yan ta'adda kuma suna goyon bayan ta'addanci a duniya. Ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne. Ya ce bai sani ba yadda za su mishi cikakken bayani me ake nufi da ta'addanci a duniya. Ya ce Amerika da Israeli Development Forces, mutanen da suka kashe da ƙasan da suka yi invading, babu wanda ya yi a duniya. Daga 1776 zuwa yanzu, Amerika ta shiga ƙasa, ta yi invading ɗin ƙasa daga 70 zuwa 90. Isra'ila ta shiga ƙasa guda biyar. A cikin daga 2003 zuwa yanzu, ƙasan Amerika ta yi invading ɗin Afghanistan, Syria, Somalia, Iraq, ta yi suna nan ƙasashe da yawa wanda ƙasan Amerika ta yi invading irin wayannan ƙasa guda bakwai. Yanzu Iran ne na bakwai take so ta yi invading, kuma ba za ta yi nasara ba insha Allah. Kuma wannan false narrative ne, maganan ƙarya ne za su ƙirƙiro cewa a wannan ƙasan suna ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya ko wani abu makamancin haka, sai su dangana mata ta'addanci, sai su ce wannan shine dalilin da yasa za su yaƙe shi, sai su je su kashe mutane. Ku duba mutanen da suka kashe a Somalia, ku duba mutanen da suka kashe a Afghanistan, ku duba mutanen da suka kashe a Syria, ku duba mutanen da suka kashe a Iraq. Sun kashe yara, sun kashe tsoffi, sun kashe mata, sun kashe matasa, millions of mutanen da suka kashe. Akwai ƙasan da ya kai Amerika ta'addanci a duniya? Ku duba ƙasan Isra'ila, since 1978 sun invading ɗin Jordan, sun yaƙi Jordan. 1967 sun yaƙi Lebanon. 1970 sun je sun yaƙi Syria, inda suka ƙwace wani yanki wai Golan Heights, ake kiransa Golan Heights. Sun yaƙi Egypt, inda suke so su karɓi wani yanki wai Sinai. Ƙasashen da ƙasan Isra'ila duk sun yaƙi Palestine. Daga fara faɗan Palestine zuwa yanzu, Isra'ila sun kashe mutane ya kai miliyan 1. Isra'ila mutanen da suka kashe ya kai miliyan 1.500 a wayannan ƙasashen da na kira. Amerika daga 1776 sun kashe mutane sun fi miliyan 5. Shin wani ƙasa ne wanda za ka nuna wanda suka fi wannan ƙasashe guda biyun da na kira maka ta'addanci a duniya? Amma su ne suke da baki har za su gaya wa wani wanda yake musulunci su ce mishi shi ne ɗan ta'adda a duniya, saboda sun raina mutane wayo, su suke mulkan duniya. To babu ta'addancin da ya wuce ka kashe ƙaramin yaro, ka kashe mata, ka kashe tsoffi, wanda ko a yaƙi ma ba a yaƙan su. Ka gaya min ƙasa ƙwaya ɗaya wanda su ƙasan Iran suka je suka invading wannan ƙasan. Gaya min wani ƙasa. Gaya min rana ɗaya da Iran ta kai hari ƙasan Amerika. Gaya min rana ɗaya da Iran ta fara tsokanan ƙasar Isra'ila. Gaya min, babu wannan rana. Wannan yaƙin da ƙasar Iran take yi tana kare kanta ne, saboda ita aka taɓa, ita aka taɓa, ita aka kashe mata shugabanni, tana ramako ne. Kuma wayannan GCC countries, ƙasashen Larabawa lusaran da suke tare da ƙasan Iran, wanda suke goyon bayan Isra'ila da Amerika, the only way da Iran za ta yi maganin su shine kamfanoninsu da dukiyoyin ƙasan Isra'ila da Amerika su ringa rusawa. Shine kawai, ba wani abu ba, ba abin da ya wuce abin da Iran za ta yi.
Na samu labarin cewa GCC countries za su yanke hukunci, ƙasashe guda 14 sun yanke hukuncin cewa za su haɗa kai da ƙasar Isra'ila da Amurka wurin yaƙan ƙasar Iran. Insha Allah ba za su yi nasara ba, saboda su suka ba da sansanin soja wa ƙasan Amerika. Amerika take abin da ta ga dama. Kuma abin da ya bada mamaki ma shine sun ƙi ma kare su, su suke biyan su billions of naira dollars, amma kuma Amerika ta ƙi kare su, ta gudu ta je tana kare Isra'ila saboda bata damu da su ba. Kawai ita manufanta ya za ta haɗa faɗa tsakanin ƙasashen musulmai, shine kawai abin da take, shine manufan Amerika. Munafukan ƙasa ne. Duk wanda kaga ya rabu da Amerika, to wallahi ba zai ci gaba ba, saboda ba sa son ci gaban ka. Ga shi nan yanzu sun zo Najeriya, sun kawo mana sojoji 200. Sun kawo 200 nan, tun ranar da suka kawo aka fara ta'addanci a Bauchi. Tun ranar da suka je Maiduguri, Boko Haram suka dawo sabbi. Sabbi kawai sun zo suna sake bom. Tun mun fi shekara 5 da daina jin bom, amma yanzu bom ya dawo. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.